الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شيء اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله آليا للأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسودت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara tara mu a wannan cibiya mai albarka ta Abdullahi bin Abbas, wacce take unguwar Kwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da karatun littafin Allah subhanahu wa ta'ala da ƙoƙarin fahimtar saƙonni da wa'azuzzuka da darussa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa a cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala taimakonsa da agajinsa da shiryarwarsa. Muna roƙonsa albarkar da yake ba ma'abota Ƙur'ani ko waɗanda suka haɗu a ɗakinsa domin karanta wannan littafi da haskakuwa da haskensa. Allah ya ba mu kaso mai tsoka, Allah ya dada ayyukanmu, Allah ya raya mu rayuwa mai albarka. Yau 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina a da shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2026. Wannan shi ne majalisunmu na 15. Kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi da suke da alaƙa da karatukan da suka gabata duka akan saki-saki. Amma kafin nan, akwai bayin Allah da yawa da yawa waɗanda suka roƙi alfarmar 'yan uwa su sanya su a cikin addu'a, wasu rashin lafiya, wasu buƙatunsu dai na yau da kullum. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, masanin sarari da ɓoye, masanin abin da zukata ke ɗauke da shi na damuwa da buƙatu, mai iko a kan komai, wanda ya ba abin da ya gagare shi, wanda kowa na buƙatar komai a wajensa, shi kuma bai buƙatar komai a wajen kowa. Muna roƙonsa don rahamarsa da jin kansa ya tausaya mana, ya yi ma kowa damuwarsa, ya biya ma kowa daga cikin buƙatunsa.
Amin.
Amma a kusa ga wanda cikin masu neman addu'a ya ce yana neman addu'a daga wajen bayan Allah da mahalarta tafsir a kan rashin lafiyar mahaifiyarsa da take fama da rashin lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Akwai Malam Hassan, wanda shi ma da shi muke karatuttuka ko da yaushe, yana fama da jinya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba shi lafiya.
Amin.
Akwai wata baiwar Allah, ina jin kwana 3 ko 4 na ga takardarta ta wuce. Ita kuma in ban manta ba, ‘yarta ce take fama da wani irin ciwo mai sanya damuwa. Ina jin ko ciwon kafa aka ce ko wani abu makamancin haka. Allah muke roƙo, masanin abin da take ɗauke da shi na damuwa, Allah ya yi mata damuwarsa.
Amin.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Mun da tsallaka tambayoyi kuma, ga mai wannan tambayar yake cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi." Wa alaikum assalam. Malam, muna godiya da ilmantarwa, Allah ya biya, amin. Sannan menene hukuncin mutumin da ya ce ya saki wani ɓangare na jikin matarsa, kamar kai, okay, kamar kai ko hannu? To ana yin hakan ne? Wani in duniya ta mai daɗi kila ya ko ya ce ya saki kai, ya saki abin. To amma Ta malamai ba tashi ba. Ma'ana tun kafin ya yi wannan malamai sun tattauna akan wannan matsalar kuma sun nemi mata amsa. A ƙa'ida ba a sakin wani ɓangare na jikin mace a ce an sake shi, saboda wannan ɓangaren baya rayuwa shi kaɗai in ba tare da mai asalin jikin ba. Saboda haka akwai wasu ɓangarori guda biyar waɗanda malamai suka ambata. Duk sanda mutum ya yi gigiwa ya ce ya saki wannan ɓangaren, to matar kai tsaye ta saku. Daga ciki kai da ka fara ambata yana ciki, wuya yana ciki, fuska tana ciki, baya yana ciki, sannan al'aurata ma tana ciki. Waɗannan ɓangarorin guda biyar duk sanda mutum ya ce ya saki wannan, to kai tsaye matar ta saku. Akwai saɓani a kan ƙumba da gashi. Magana mafi rinjaye ita ce in ya ce ya saki ƙumbarta ko gashinta ba ta saku ba, saboda shi gashi da ƙumba za a iya aske su.
Na'am.
Mun fahimta?
Na'am.
Akwai matsaloli da suke ƙarƙashin wannan, to amma dai ina jin wannan amsar ta fitar da abin nan bayani ko amsa akan tambayarsa. Daga cikin matsalolin da ke tunawa da suke kama da irin wannan na mutum ya ce ya saki wani ɓangare, shine akan sakin shi kanshi mutum ya ce ya yi rabin saki ko ya yi kwatan saki. Misali, kaga wannan wanda yake tambaya yana tambaya ne akan wanda ya saki wani ɓangare na jikin matarsa ya ce ya saki. To ina matsalar wanda shi kuma zai ce ya yi sakin wani ba'ali na sakin ba duka ba, ya ce to ki tafi, ya sake ta, ya ce ki tafi na sake ki rabin saki. Akwai rabin saki ne?
Babu.
Babu rabin saki, saboda haka ta saku. Mun fahimta?
Na'am.
Juz'un ne la yatajazza. To tunda ba za a yankantar da shi ba, ma'ana a ce gashi yana da yanki, wanda haka a ta suɓule masa daga igiyar aure, ta saku. Mai tambaya ta gaba yake cewa, tambaya ta gaba take cewa, gafarta malam, don Allah idan mutum ya rabu da matarsa sai ta auri wani daga baya, kuma sai ya rabu da ita, sai ya rabu da ita ta dawo wajen na farkon, za a ci gaba da lissafin sakin ne ko kuwa? Kun fahimci abin da yake tambaya? Tambaya tana da muhimmanci. Mutum ne Malam Zaidu. Malam Zaidu ya saki matarsa. Kaga dama wannan sunan ba na Hausawa ba ne, ba na wani ya ce min da shi yake ba Zaidu ne ko akwai Zaidu? Malam Zaidu, to kuma an samu ya akwai ba da shi ke. Malam Zaidu ya saki matarsa, sai Malam Amru ya aure ta. Kila ma sakin wawa ya gani ko sai ya aure. To sai Amru daga baya ruwa ya yi tsami, shi ma sai rabu da ita. To sai mijinta na farko Zaidu kenan, shi kuma dama ganganci da sakaci aka samu, sai ce to ai da tsohuwar zuma ake magani, bari ya dawo da ita. Yanzu da ya dawo da ita, za a yi lissafi da wancan sakin na farko ne ko ba za a yi lissafi da shi? Kun gane?
Mm.
To ya fatawar take?
Ɗaurawa za a yi.
Za a ɗora?
Daga akan wancan ba?
Akan wancan?
Sosai.
To ɗaya, malam ce za a ɗora akan wancan. Na biyu fa? Na'am? Na'am? Sabon aure? A'a, ta yi dama ta yi sabon, ta yi aure, ta je wajen Amru ya aure ta har sun tare.
Kila ma shekara ɗaya, kila ma ta haihu, sai ta ƙara dawo. Malaman fiqh sun yi saɓani ke. Abin da yake a wannan yanayin shine yanayin ba ɗaya ba ne. Za a iya samun yanayi har guda uku. Yanayi na farko, Zaidu ya aure ya sake ta. Da ya sake ta sai ya kasance a dama akwai saki na ɗaya tsakaninsu, saki na biyu, har aka zo aka yi saki na uku, sai ya zama ɗalaƙan ba'ina, shi kenan bacci kenan ko yadda ake cewa. Da igiyar aure ta tsinke tsakaninsu, sai ta je ta aure Amru. Da ta aure Amru, bayan shekara ɗaya, biyu, uku, kila ma 10, sai suka rabu. Sai ta dawo wajen Zaidu mijinta na farko. To a wannan yanayin fresh lissafi za a
Haka yake.
Mun fahimta? Yawwa, za a fara cewa kamar yanzu amarya da ango ne suka. Mun fahimta?
Haka.
Babu kura a wannan, kuma babu wata damuwa a kai. Yanayi na biyu shine yanayin da Zaidu da ya sake ta, saki ɗaya ya mata ko biyu, sakin da akwai komai komai a cikinsa. To tana nan sai ya dawo da ita. Wannan ba mu da saɓani a kai. Za a ci gaba da lissafi ne akan
abin da ya gabata.
To yanayi na uku, saki ne na kome ɗaya ko biyu, amma bai iya dawowa da ita ba har ta fita daga idda, sai ya zo ya nemi aurenta kafin ta yi aure. To shi kuma wannan ya yake? Za a ci gaba da lissafi. Mun fahimta? Yanayi na gaba shi ne na huɗu kenan. Zaidu ya rabu da ita, Amru ya aure ta. A sakin kuma ya zamana na ɗaya ne ko na biyu, akwai dawo. Amma ya yi sakaci ko kuma Allah ya bai kaddara ba har sai da ta je ta auri wani. Kaga ba su taɓa yin saki uku tsakaninsa ba. Sannan kuma bai dawo da ita kafin ta auri wani ba sai da ta auri wani. To wannan ya yake? To nan ne saɓanin malamai yake dingime ne da tattaunawa mai faɗi tun daga zamanin Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Ina tuna waɗanda suka tafi akan cewa za a gina akan wancan sakin na farko, an ruwaito daga Ali bin Abi Talib, Umar Ibn al-Khattab, Abu Hurairah, Imran bin Hussein, ka zo kan malaman da suka biyo bayan su, su Malik, Sauri da wasu daga cikin malamai ne da yawa, sun fi malamai 20, 30. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, ai ba za a ƙirga da shi ba, za a yi la'akari da shi ne akan cewa sabo ne. Amma dai jamahirin malamai sun tafi akan wancan ra'ayi na farko, wallahu ta'ala a'lam. Mai tambaya da gaba yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, okay, Allah ya ƙara maka lafiya, amin. Dama ban da ita sosai. Shin wai idan aka saki mace kafin tarewa akwai inda? Na yi tambayar kai tsaye ce. Idan aka saki mace bayan an ɗaura aure kafin a tare, babu inda. Idan nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila.
تعتدون
Kaji mutuncin da Allah ya ɗora al'umma a kai. An yi saki kafin a tare, kaga ai ba kuma abu. To amma ko irin wannan ku girmama su, ku martaba su, Ku yi musu karamci, ku ƙara musu da alaƙa cikin account ɗinsu. Wannan sarahan jamila ce. Babu tsinuwa, duk da cewa gashi ba a mata ne. Wanda yin haka yana kunyata 'yan majalisa, 'yan majalisar anguwa nake nufi. Wanda za su kai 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 wancan abu ko tari ba ba lafiya. A dinga lissafe lissafe, to kila mijin da yake da matsala kaza, kila kaza, kila kaza, kila kaza, a kila farra ba aka yi musu tun da asuba. Ko Allah ya samu dace.
آمين.
Bari mu ƙara ɗaya sai mu tsaya haka. Wanda yake cewa, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dan Allah malam, me hukuncin wanda yake kokwantan sakin da yayi? To dama ana haka, ana haka mutum yayi kokwanto ko ya shakkar cewa ya saki, to kila yana da ciwon waswasi kenan, ko kuma wanda yake da kila yanayin ciwo na mantuwa ko wani abu makamancin haka. Asali shi ne igiyar aure da take tsakanin ma'aurata yaƙini ce, kuma wanda yaƙini la yazulu bi shakk. Shi yaƙini a iskar ko guguwar shakka ba ta a wujuji da shi, sai a tabbatar da cewa wannan yaƙini shi ne yaƙini har sai an samu tabbaci. Kuma daga cikin abin da zai ba da tabbacin shi ne shi wanda ya sakin ya tuno cewa tabbas ya yi. To in yana shakka ba, kaga ba za a yi aiki da shakka. Asali a wannan babu shine hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi, hadisin sallah, amma malaman fiqh suna amfani da shi akan saki. Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yana sallah sai ya ji kamar yana tunanin yayi alwalarsa ta karye ko bai bata karye ba, to fala yansari hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. Kar ya fita daga sahu ko ya sallama sallah ya ce bari ya je canza alwala har sai ya ji sautin ƙaran fitar rihi ko kuma ya ji iska da kanta. To in ba wannan, alwalarka tana. To in ba tabbacin cewa ya yi saki, shikenan saki bai auku ba, aure yana. Ina fata mun gane.
نعم.
Mu da ya ci gaba ya isa na.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Jazakallahu khairan. Idan ba manta ba, bayan Allah masu albarka, a majalisin da ya gabata mun koro bayanai waɗanda suke da alaƙa da hukunce-hukuncen ko ci gaba da ambatan hukunce-hukuncen da suka shafi saki duk lokacin da ya auku. To muka gangaro zuwa ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amrihi wa balighun amra wa balighun amruhu. Qad ja'ala Allah likulli shay'in qadara. Waɗannan ayoyi da ayoyin da suke gaba, ko ƙarshen ayar da take gaba, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, dhalika amrullahi anzalahu ilaykum wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Alƙawura ne da Allah subhanahu wa ta'ala yayi, wala yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah kuma baya saba alƙawari.
Allahu akbar.
Yayi alƙawari na farko, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Man yattaqillaha ne ne?
Yaj'al lahu min amrihi yusra.
Man yattaqillaha ne ne? A'a. Man yattaqillaha yaj'al, aha, man yattaqillaha na farko yaj'al lahu makhraja.
Makhraja.
Man yattaqillaha na biyu yarzuquhu min haythu la yahtasib. Man yatawakkal ala Allah wa la yatawakkal illa al-muttaqi. Kaga wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Na uku ke. Sai wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Sai na biyar, wa man yattaqillah yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Bawan Allah, me kake nema a rayuwarka da ya wuce waɗannan abubuwa da Allah ya ambata? Na farko, in ka ji tsoron Allah, za a samar maka da mafita, kuma mafitan nan ba kan kaza ba, akan komai ɗaya. Na biyu, in ka ji tsoron Allah, Allah zai kwararo maka da ko zai buɗe maka ƙofofin arziki ta inda ba ka tunani. Na uku, idan ka yi haka, to Allah zai zama gatanka, ma'ana za ka zama ɗan gata a wajen Allah, ko na uku kenan ko? Na huɗu, in ka ji tsoron Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai sauƙaƙa maka lamarranka, ciwon kanka da tamuwanka zai rabu a rayuwa. Na biyar, in ka ji tsoron Allah, za a kankare maka zunubanka. Sannan na shida, wa yu'zim lahu ajra, za a kambama maka, a martaba maka ladanka. Yanzu waɗannan abubuwa guda shida, duk wanda ya same su yana da sauran kuka? Sai dai ya gane kawai a gaina hawaye, a ce lafiya, a ce wallahi ni'imomin Allah ne kawai suka kewaye ni gabas da yamma, kudu da arewa. Ba ka ba sauran damuwa, ba ka ba sauran damuwa. To kuma idan ka lura, za ka ga waɗannan abubuwan guda shida, kowanne kai masa kibiya ta dawo haka. Ma'ana, a dama ka rubuta taqwallah, sai ka fitar da kibiya, sai ka faɗi abin da za a yi masa. Na farko, ya ji Allahu makhraja. Kibiya ta biyu, yarzuqu min haythu la yahtasib. Kibiya ta uku, wa huwa hasbu. Kibiya ta kaza, abin da ya ji Allahu min amrihi yusra. Kibiya haka, ma'ana ita taqwa tana da wasu kibau ‘'ya'ya'yanta da take ‘ya'yan itacen da ake samu a ƙarƙashin inuwar bishiyar tsoron Allah, su ne waɗannan abubuwa. Mun fahimta? Da wannan sai ka gane cewa ba a yi mazuciya ni'ima ba kamar a yi mata ni'imar sanin Allah da tsoronsa. Idan zuciya ta samu babban rabo ko kaso mai tsoka na tsoron Allah, to ma'abucin wannan zuciyar ya sha kwarwansa, ya zuba ruwa a ƙasa ya sha, ya kwantar da hankalinsa, bai da sauran damuwa a rayuwa. Ko da kuwa za a gan shi a cikin wani yanayi na damuwa a rayuwance, to ma'auni ne na rayuwa mutane suke ganin cewa yana cikin damuwa, amma abin da Allah ya masa tanadi a gaba, kusa ko a nesa, haka idan ya koma gare shi, zai shiga wata rayuwar da zai manta da kunci da damuwar da ya shiga a baya. Allah ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Anan akwai ambaton ɗaya daga cikin sifofin Allah da sunayensa, Ar-Razzaq ko Ar-Raziq. Inna Allah huwa Ar-Razzaq dhul quwwati al-matin. Dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wataala shine mai yawan azurtawa.
Sannan in ya yanke cewa wane za a azarta shi ko zai samu, to dhul quwwati ne, shine mai ƙarfi na iko da buwaya wajen isar da arzikin nan ga wanda ya so, lokacin da ya so, ta fuskan da ya so. Wannan lafazin nawa yanzu ko in muka lura ya zo da lafazan da suka gabata: wa man yattaqillaha yaj'al lahu, wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Banda wannan, wa man yattaqillaha, a kafin nan, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sai ya ja'al lahu min amrihi yusra, sannan yukaffir anhu sayyi'atihi. Banda ɗaya, duka sauran biyar ɗin sun zo ne ala sigati al-mudara, ma'ana aikin da an yi jiya ana yi yanzu kuma za a ci gaba da yi, domin an nuna mu bawan Allah cewa in dai kana cikin da'irar tsoron Allah, to ka dinga ƙirga riba kenan da farin ciki. An maka yau, za a yi maka an jima, gobe ma za a ci gaba maka. To amma me yasa fa huwa hasbuhu shi aka kawo shi fa huwa hasbuhu? Dalili shine idan Allah ya ce ya ishe ka, to ai magana ta kare.
Allahu akbar.
An riga an gama, saboda ba a buƙatar a kawo shi a ce Allah zai isar masa yau da gobe da jibi a kan a kawo shi a siga ta mudari. Mun fahimta? Hadithai ingantattu sun zo daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke tabbatar da yalwar arzikin Allah subhanahu wa ta'ala da yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ciyarwa jiya da shekaran jiya, gobe ma zai ciyar, kuma abin da yake wajensa baya karewa. Kana da hadithin ya ibadi, hadithin Abu Dharr al-Ghifari ko law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu kanu ala sa'idin wahidin fas'alani kullu wahidin minkum mas'alatahu فأعطيته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Mutum na farko, al'ummar farko, da ta tsakiya da ta gefe da har ta ƙarshen rayuwa, a tara mu a waje ɗaya a ce, "Malam, me kake so?" Misali, a ce, "Ya Allah, a bani duniya da abin da ke cikinta." Wannan ma, "Ya Allah, duniya da abin da ke cikinta." Wannan ma, duniya da abin. Ba ƙarshen dai abin da mutum zai yi a duniya ce wa kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa a'taitu kulla wahidin minkum mas'alatahu, kowa a bashi. To ba zai rage abin da ko abin da nake da shi, in ji Allah, ba zai ragu ba. In ka ga yaro, to allurar da aka tsumbula ta a teku ta rage yawan ruwan teku. Wani irin arziki ne wannan? To in ka ce rabbana yanzu ka kalli gabas kana roƙo, sai ka tuno wa kake roƙo, sai ka ji buƙatunka ma sun zama jarirai ko wasu kiyashai ko kiyasai sun zama ɗan ƙanana saboda girman wanda kake roƙon da ƙarfin wanda ya sanar ikonsa. Mun fahimta? Hadisi na gaba, hadisin Abu Hurairah, ingantaccen hadisi wanda manzara masu sallah yake cewa yadullahi mal'a la taghibuha an-nafaqa, ara'aita ma anfaqa, ko saha'ul layli wan nahar, ara'aita ma anfaqa mudh ko منذ khalaqa as-samawati wal ard. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hannun Allah a cike yake da arziki, ciyarwa da bayarwa yake safe da yamma, dare da rana. Yas'aluhu man fi samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'n. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aita, a wata riwayan Abu Hurairah ne ya ce ara'aita ma anfaqa mudh wa mundu khalaqa samawati wal ard. Ka duba mana ka gani abin da Allah ya ciyar tun daga rana ta farko da aka kage halittar samai da ƙasa. Ana ciyarwa, ana ciyarwa, ana ciyarwa, kuma har yanzu ba a taɓa komai ba a cikin taska. Yasa Allah ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazzilu bi qadarin ma'lum. Ya man indahu khaza'inu samawati wal ard fa anzil alaina khayraka wa rizqaka wa judaka ya rabbal alamin. Allah yake cewa Duk wani abu da kake gani, ko mun kankantarsa ko mun yawansa, to a wajen mu taskarsa take. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin, sai dai ba mu saukar da shi sai daidai gwargwado kwatankwacin abin da muka ga dama, abin da muka so. Wannan shi ne karamcin Allah, shi ne arzikinsa. A wani wajen ma din a nuna maka irin karamcin Allah subhanahu wa ta'ala, sai yake cewa: qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi idan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Halin ɗan adam daban, na mahalicin ɗan adam kuma daban. Allah ya ce da ku ne wakilan Allah waɗanda suke riƙe da mukullan taskokin arzikin da Allah yake bayarwa ko yake buɗe ma bayansa, la amsaktum khashyatal infaq. Da ku ne kuka mallaki waɗannan taskokin kuke bayarwa, to wata rana kawai za a ga kun rufe store store ɗin kuɗi. Wata rana za ku ce ba network da za ku iya tura kuɗi. Wata rana za ku ce to an gama na yau, sai ta tara dukiyar. Idan la amsaktum khashyatal infaq, da kun kame daga ciyarwa saboda tsoron kada abin da kuke bayarwa ya kare. Wa kana al-insanu qatura, dan adam matsolo ne mai tsananin rowa. Allah ba karimi ne mai tsananin yawan bayarwa. To sai ka gane ma'anar inna Allah huwa Razzaq dhul quwwati matin, ka gane ma'anar wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Abin tambaya a nan, me yasa aka ce Allah zai azurta ka ta inda baka tunani? Dalili, wallahu a'lam. Idan aka baka ta inda kake tunani, ƙila ka riƙa lissafi ɗayan biyu, ƙila saboda ƙoƙari na ne da tsari na. To tsarinka ya yi yamma, arzikinka ya fito ta gabas, ina tsarinka yake?
Babu. Allahu akbar.
Dalili na biyu shi ne idan aka baka arziki ta inda kake sa rai, to ƙila tun kafin ya zo ma ka ci bashi. Yanzu ne yasa masu salari salarin bai auki, saboda wayar zuƙuhu min haifu yahtasibuna ne, ana ba su arzikin ta inda suke sa rai. Saboda haka ya sa rai salari zai zo misali naira 200,000 za ta zo lokaci kaza. To kafin ya zo ya ci bashi kaza, ya ci bashi kaza, ya ci bashi kaza. Sanda salari zai zo yana murna salari ya sauka, babu garɗi, babu ɗanɗano. Dalili na uku shine buɗi ko arzikin da ya zo wanda baka tsara da shi ba. Akwai daɗin ci mana.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Akwai daɗin ci. Za ka ji kana sama ne kawai, wani balan-balan na daɗi yana kaɗa maka kai. Yawwa, saboda dama baka lissafa da shi. Kai duk lissafin ka naira 50,000 misali, kwatsam sai wata ɗari ta zo wacce ba ta cikin lissafi. A ranar sai ka ga ka ziyarci tukuru mai tsire, tukuru mai kaza, tukuru mai kaza, ka sai wani yadi, ka sai wata shadda, ka kyauta kaza, kaza, saboda ne baya cikin lissafi.
Gaskiya ne.
Sannan abin da za ka kashe a ciki ba za ka yi tagumi a kan shi gobe ko jibi ba, don dama bai cikin tsari. Amma in ka kuskura ka yi wa da abin da dama ka riga ka sa ran zai zo yana cikin tsari, to an jima ne ma akwai tagumi. Yasa ka sani yake kashewa. Dole ne muna buƙatar mu samu discipline, ma'ana mu samu tarbiyyar kashe kuɗi. Na an samu ta dole. Ma'ana yau da gobe ya sa ɗan koya ko? Haka ne, amma samarin ma yanzu ba su gane. Wanda zai tattara ina shi ina shi ya je ya sai wata waya mai tsada amma bai da hanyar shigowar kuɗi, har yanzu bai samu tarbiyya. Kun fahimta? Wanda kuma ko shi ne ya sa sabuwar riga ya gwammace ya kwashe komai ya sai, akwai matsala. Saboda haka Har ma wasu ne suka gane, amma har yanzu wani wasu ba su gane. Ba ka zama mai tarbiyya wajen harkar kuɗi sai ka iya fifita abin da ya kamata a fifitantar da shi, sai ka gabatar da abin da ya cancanci a gabatar da shi. Abin da ko da zuciyarka tana so amma ba shi ne a sahun farko ba, ka jinkirta shi. To kana da abin nan orientation na kashe kuɗi kenan da lissafi. Akwai abin da kana so, zuciyarka tana so, amma ba na gaggawa ba ne, za a iya barin shi sai nan da wata ɗaya, biyu, ko ba wanda zai ce da to a jinkirta shi ba. Akwai abin da na yanzu na gaggawa, shi ya kamata ya zama liman wajen abin da za a kashe masa kuɗi, to shi ya kamata a gabata. Akwai abin da kana so, in za ka kashe dan mutane ne su ce wani ai ya kashe, wallahi ka ƙyale su, kar ka kashe. Ba ruwanka da mutane. Idan sun so su yabe ka ko kar su yabe ka, kuɗinka ne.
Gaskiya.
Har zuwa yaushe za mu riƙa yin abubuwa ga mutane? To yanzu dai wallahi dai ya kamata in canza motar nan, mutane kar su ce yanzu motar nan shekaran ta biyu uku ina ruwanka da su. In sun damu da kai su sai maka.
Illa iyaka.
Wallahi illa iyaka.
Ƙwarai da gaske.
Illa iyaka. Ina ruwanka da su? Kowa ya in ka iya Allah ka wanke. Kai da ka wanke yanzu, ni da rasu nake ban gama ba, ka bari in gama yanzu, in na gama zan wanke. Ila kai da ka wanke, ni yanzu na gama ban da ruwan wankewa, a jira ne sai na samu ruwan da zan wanke allura da shi. Kun fahimta? In ka saba ma kanka da wannan sai ka huta. A yanzu duk mutane kaza suke yi, to ni kuma ya wannan tunanin sai mun ya rikice shi a ƙwaƙwalwar, sannan za mu ƙara jin daɗin rayuwar mun fahimta? A kan abin da na mutane ne za ka yi musu ba ka iyawa, ba ka iya musu, ballantana a kan abin da naka ne kuma da dukiyarka. Ba kuma waɗanda suke buƙatar a ƙara musu wannan huɗubar kamar mata da samari. Mata da samari suna buƙatar wannan huɗubar da wannan karatun domin su fahimci abin da ya kamata su yi don kansu, don ci gaban kansu, ba don abin da mutane za su ci. Na'am. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya kyakkyawan dogaro ga Allah, to Allah ya ishe shi. Ma'ana kar ka damu, kana da gata a wajen Allah. Idan aka samu kyakkyawan dogaro, a karatuttukan bayan mun sharhi ne ake nufi da dogaro ko a ina? Na suratu at-taghabun, wa man yu'min billahi Yahdi qalbahu har zuwa ƙarshe.
yahdi qalbahu.
Dogaro ga Allah yana daga cikin a'malul qulub, ayyukan zuciya. Daidai kuma ƙarfin, daidai gwargwadon ƙarfin imanin mutum a cikin zuciya, daidai gwargwadon dogaransa ga Allah subhanahu. Shi yasa annabawan Allah suka ciri tuta wajen buga kyakkyawan misali a babin dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Me dalili? Saboda sun fi kowa imani, saboda sun fi kowa sanin Allah. Abubakar radiyallahu anhu wanda yake biyo musu baya, kamar yadda muka sani, bayan annabawan Allah kara kakab a cikin al'umma babu kamar Abubakar. Bayan annabawan Allah, to mutum na gaba shine Abubakar, tun daga al'ummomin baya har zuwa ƙarshe gaba ɗaya. To shi ma da yake ya fi kowa sanin Allah bayan annabawa, shi ma zuciyarsa sai ta cika da dogaro ga Allah fiye da sauran al'umma. Ya Ababakar, ma za ta ratta li ahli, me ka bar ma iyalanka? Ina bar musu Allah da manzansa. Dukiyar gaba ɗaya ce. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la wa la sawfa yarda.
Allahu akbar.
Saboda ya nemi yardar Allah, to Allah shi ma zai yarda da shi, sai ya samu natsuwa da abin da ya aikata. Lokacin da Qurayshawa da kafiran Makka suka sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba da sahabbai a yaƙin Hamra'ul Asad, ba lokacin ne aka yi alladina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, sai me ya faru?
إن الناس فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
انقلبوا بنعمة من الله
Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u Ridwan Allah wallahu fadlun.
لم فضل عظيم.
Lokacin da aka yi musu taron dangi, aka ce sai an ga ƙarshensu, sai an ga bayansu. Wannan taron dangin, saboda sanin Allah da tsabar dogaro gare shi, sai ya haifar musu da ƙarin imani a cikin zukatansu. Ba wannan kaɗai ba, wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel, suka ce Allah ya isan mana, madalla da majibincin al'amarin bayi ko mai jibintin al'amarin bayansa. Kaga wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu.
فهو حسبه.
Da wannan ne malamai suke cewa duk sanda aka yi maka taron dangi, duk sanda ake so a ga wani aka saka a gaba, to lizimci hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kau dabara da bara kenan har da ma koma ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Lizimce ta, ka tisa ta, ka maimaita ta, ka jiƙa harshenka da ita har zuciyarka ta ƙoshi da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi azim ba abin da zai same ka sai alkhairi. Kalmomi ne takaitattu, hasbiya Allahu wa ni'ma alwakil, huɗu. Amma waɗannan kalmomin huɗu sun ishi duniya da abin da ke cikinta, sun isa aljanu da mutane, duk sun isa su rugurguza su. Saboda ne? Saboda ƙarfin imanin mai furuci da su. Saboda ne? Saboda ƙarfin ma'anonin da kalmomin suka kunsa. Ina fata mun gane. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To abin tambaya a nan shine, waye a cikinmu yanzu bai cikin damuwa? Waye a cikin wanda ba a sa shi a gaba ba, a ɓoye ko a sarari? To ko dai ba a sa ka a gaba ba, yanayi ya sa ka a gaba. Saboda haka ka lizimci hasbiyar ba wa ni'mal wakil. Ka yi cikin yatsu, ka ƙara cikin yatsu, ka ƙara cikin yatsu, har a rana ka gaza sanin sau nawa ke hasbiyar ba wa ni'mal wakil. Za ka ga abin mamaki insha Allah. Kaga wannan shine abin da annabin Allah ya sai ya lizimci cewa hasbi Allah wa ni'mal wakil. Sahabbai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai gashi suna ƙirga riba, sai gashi yanzu ana baka labarin alkhairan da suka same su ta sanadiyyar tawakkali da kuma furuci da wannan. Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce da shi, ka fita da kai da mutanenka ku bar gari. Da yake ya fita ne bisa umarnin Allah, sai taimakon Allah ya zo masa. Malamai suka ce wanda ya yi aiki bisa umarnin Allah, to Allah ba zai ƙyale shi. Wanda ya yi aiki don ya nemi yardar Allah, Allah ba zai juya masa baya. Ga Fir'auna ya biyo su, suna tafiya kuma suka zo bakin kogi. Wannan ita ce asalin ma'anar gaba kura baya siyaki. Me za a yi? Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Ƙarshen ilimin su ke suka ce yau fa ta faru ta kare, yau fa ƙarshen mu ya zo, yau fa magana ta ƙare.
Amma shi Musa alaihi salam da yake yana da ilimi fiye da su na sanin Allah, sai ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Allahu akbar. Ina kake da wannan kalmar sanda kake cikin damuwa ko matsala ta yi maka yawa, kana tuna inna ma'iya rabbi sayahdi? Ka kalli fa halin da Musa alaihi salam da mutanensa suke ciki. Ga kogi, ba su da wata hanyar da za su bi su keta kogi, babu yanzu. Ba su isa kuma su juyo kuma Fir'auna ne a baya za su. A daidai wannan yanayi ne Musa yake cewa kalla, ku bar wannan magana, me ya kai kuma ku yi wannan tunanin? Ma'anar kalla a nan inna ma'iya rabbi sayahdi. Inna tabbas ko shakka ba ne, ma'iya yana tare da ni, tare da shi da umarninsa na fito, ina kan kulawarsa da na fito, yanzu ma ina da cikin kulawarsa, shi kuma baya juya ma bayansa da baya. Tun da haka ne ne ba saya ne, ku sha kurum ku ne ku kallo, Allah zai ba mu mafita. Fa auhayna ilayhi an idrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fa kana kullu firqin ka-tawdi al-azim. Allahu akbar. Yanzu kyautata zaton da Musa ya yi ma Allah ba bai bayyana ba.
Ya bayyana.
Tawakkalinsa ga Allah bai fito kirkiri ba.
Ya fito karara.
Allah ya ce fa auhayna. Fa'un din tana da alaƙa da abin da Musa ya faɗa da su.
Allahu akbar.
Sakamakon wannan tauhidin da kaɗaita Allah da yaƙinin da Musa ya samar a zuciyarsa, to sakamakonsa ne fa auhayna ilayhi Sakamakon wannan ne Allah ya ce da shi an idrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fa kana kullu firqin ka-tawdi. Ga sanda a hannun Musa alaihi salam. Lokacin da Musa yake riƙe da sandan nan, bai taɓa tunani cewa sandan nan za ta zama sanadiyyar tsiransa ba. Saboda a jiya ko shekaran jiya Allah ya tambayi Musa ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Ya ce hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Musa bai ƙirga a cikin waɗannan abubuwan akwai tseratar da shi saboda bai sani ba. Bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya umarci Musa alaihi salam ya buga kogi da wannan sandar tashi, da ya buga fanfalaka fa kana kullu firqin ka qawli azim. Gefen kogin ya buga ba gaba ɗayansa ba, sandar bayan da za a ce ta kai tsawon kogi, saboda kogi gashi nan suna ganin shi illa masha Allah. Ɗan gefe aka buga domin a nuna maka ba bugun ba ne yake da tasiri, wanda ya umarni da a bugan ne ya tasirantar da ko ya haifar da tasiri. A take nan kogin ya koma ka ɓaudil azim. A ɓaud shine aljabal shamikh, dutse sandararre, dutse dutse, kana ganin shi kamar ruwan nan ya koma kamar dutse. Ma'anar wannan maganar ita ce, duk sanda Musa ya bugi kogin nan, idan aka yi dace ruwa ko igiyar ruwa ta murɗa ta yi sama, to fa bata dawo ƙasa ba, haka ta daskare. Shine ka ɓaudil azim, babu ruwan da ya ƙara motsi daga nan.
Wannan shine mahaliccinka, shine ubangijinka. Wannan wani yanki ne na ikonsa. Kuma wallahi alazim, wannan abin da ya faru da Musa kaɗan ne, ɗan kaɗan daga cikin kaɗan ɗin kaɗan na ikon Allah. Ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne. To wannan me ya samar da wannan, me ya kawo wannan? Shine inna ma'iya rabbi sayahdi. Ko ka gane yadda Allah subhanahu wata'ala yake jibintar al'amarin bayinsa? Ko ka gane taimakon Allah yadda yake zuwa ga wanda ya yarda da Allah, ya maida lamarinsa ga Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda aka yi wa Musa nan shekara dubbai da suka wuce, kafin shi an yi, bayan shi an yi, yau ana yi, gobe ma za a ci gaba? Saboda wannan siffar ta Allah subhanahu wata'ala tabbatacciya ce, kuma alkawarinsa tabbatacce ne, baya saba alkawari. Irin wannan shi ne ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu daga cikin sahabbai suka tafi wani yaƙi ƙiba, ma'ana suka bar Madina suka fuskanci garuruwan Kasim kenan, ma'ana can ɓangaren Najd dai. Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai sai suka gangaro wani wadi, wani kwazazzabo wanda yake da ƙaya da yawa. Sahabbai sai suka watsu ƙarƙashin bishiyoyi domin su sami inuwa a ƙarƙashin waɗannan bishiyoyi. Manzon Rahama sallallahu alaihi shi ma ya zauna a gefe. Can sai ya ji bari ya ɗan miƙe ya ɗan huta. Yana kwance bai ankara ba, kamar da ake cewa, sai ga wani jibgegen mutum ya zara takobi a kansa. Ya ce, "Ya Muhammad, man yamna'uka minni? Ya kai Muhammad, waye yanzu zai iya baka kariya? Gani na zara takobi." Sai ce, "Allah." Ya ƙara wanda ta, "Man yamna'uka minni?" Ya ce, "Allah." Wannan kalmar ta Allah da yake ta fito daga zuciyar da ta fi kowace zuciya tsarki, sai ta girgiza wannan, ta firgita shi. Kalma ɗaya, amma da yake ta fito daga zuciya mafi tsarki kuma an faɗe ta da gaskiya, sai ta haifar da razani. Wanda wannan yake tabbatar maka da cewa idan baki mai gaskiya ya yi furuci da gaskiya daga zuciya mai gaskiya, to kalmar komun kankantarta, komun rashin fasaha mai magana, sai ta haifar da tasiri. Lokacin da irin wannan ba shi ne lokacin da sahabbai suke fagen fama, lokacin Umar radiyallahu anhu, da aka nemi ƙarin agaji, Abubakar kai sai gashi ya tura masu da Qaqa bin Amr. Qaqa bin Amr aka ce idan yayi kabbara ya ce Allah, wannan kissa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta tuna mun da wannan. In ya ce Allahu akbar, wannan kalmar kawai da ya faɗa, sai dai ka ga kafirai suna darewa, suna zubewa saboda razani da firgicin da take yake samu su. Wannasu alfun minhum ka wahid wa wahidun kal alfi in amrun ana. Kamar da ɗan Durai ke cewa a cikin mutane akwai mutumin da ɗaya ne ba amma tamkar da dubu. Wannan su alfu minhum ka wahid, akwai mutanen da dubu ne amma dukkansu abin nan kamar mutum da ya suke. Wannan shi ne ake kira yoyin muke wa wahidun kal alfi. A cikin mutane kuma akwai mutumin da ɗaya ne amma tamkar da dubu, to irin su Kaka bin Amr. Karatun a nan shi ne ita wannan kalmar ta Allahu Akbar, ita wannan kalmar ta hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ita wannan kalmar ta la hawla wala quwwata illa billah, ita wannan kalmar ta la ilaha illallah, ita ce duka kalmomin da magabata suka ambata.
Ginin kalmomin dai shi ne ginin, amma abin da yake bambanta ƙarfin kalmar da tasirinta shine ginin zuciya. Idan zuciya ta cika da tsarki da sanin Allah, sai ta yi furuci da kalmar, sai ta ji ta haifar da tasiri. Idan zuciya ta cika da riya, ta cika da girman kai, ta cika da ƙyashi, ta cika da haushin mutane, ta cika da abubuwa, to ko an yi furuci da wannan kalmar, ba yadda za a samu tasiri, ballantana ta haifar da wata kariya ko ta haifar da taimakon Allah. Allah ya azurta mu da tsarkin zuciya.
Amin.
Allah ya azurta mu da sanin Allah irin sanin da ya kamata mu masa.
Amin.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Yana da kyau mu ambaci cewa tawakkali a nan da aka ambata dole ne a gwama shi da yin abin da ya kamata. Kar a samu tawakkul yadda ake cewa, ma'ana kar mutum ya tankwashe kafa a sahun gaba a masallaci ya ce, a'a, tunda ina ibada, ai Allah, inna Allah ala kulli shay'in qadir, ina masallacin nan sai arziki ya zo ma. Allah yana cewa wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun fa rabbi sama'i wal ardi innahu la haqqun. To ko na zauna ko ban zauna ba, ina kwance kaza, arziki na zai zo. Kar mutum ya ce a'a, ko gidana ba ƙofa, in Allah ya so zai ba da kariya, ba wanda zai shigo. A'a, ya aqilha wa tawakkal. Yi ƙofa mai ƙarfi, mai kurma misali. Keken ka, mashin ɗinka, rufe shi yadda ake yi wata gwafan nan da ake sawa. Ka ganta kai ka ce dala 500,000 ne aka taskance a cikin mashin ɗin. To yi haka, bawan Allah. Yawa, ya ƙin wa tawakkal. In ma sitiyarin motar ne da kafar da totar ɗin, zaka samar da wani ƙarfe da zai kare a wata gwafa ta sargaɗe kai. Ka gama wannan, inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Sai ko ka dogara ga Allah. Ka nemi arziki, ka fito ka nema, amma tare da yaƙinin ba neman ba ne zai samar maka. Kamar dai irin wancan sahaba da ya zo da taguwarsa, ce, ya Rasulullahi, ga taguwa ta na zo da ita, in ɗaure ta koko in bar ma Allah, Allah zai kula min da ita? Ce, a'a, ɗaure ta sai ka bar ma Allah. A nan akwai abubuwa guda biyu masu matuƙar muhimmanci. Na farko, a nuna maka kai a matakinka ka yi abin da za ka iya yi. Na biyu, a nuna maka kuma cewa ba abin da ka yi ba ne zai ba da kariya, amma sunnar rayuwa da Allah ya sunnanta mana shine ka yi naka. To kafin ka yi naka, ba wai kana naka Allah na nashi ba ne, a'a, kana naka Allah ya gama nashi. Kana naka Allah ya gama nashi. Saboda shi ya riga ya gama, kai ne yanzu kake yin shi, kuma hukuncin shi ya riga ya gama, ga yama jini na wuce an gama. Kun fahimta? Sai mu dasa aya a nan saboda yanayin lokaci. Idan Allah ya kai mu a shekara mai zuwa kenan, sai mu dasa daga inda muka tsaya, sai mu tashi wallahi ya isna, kuma daidai waje ne mai kyau. Kaga wallahi ya isna, wanda shekarunsu suka ja, kamar safiya ce da almuru, almuru ƙarshe kenan. To gashi mun zo ƙarshe misali. To amma karatunmu ba za a rufe ba, ni ne dai zan ɗan yi hutu, amma za mu ci gaba da majalisi gobe da jibi da gata Malam Abubakar Juma da insha Allah ya ci gaba mana da karatu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.